Ga labaran bi da bi. Babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta ba da umarnin tsare shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC, Abdulrashid Bawa, a gidan yari sakamakon zarginsa da raina kotu. Rukayya Bakabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun farko dai kotun ta zargi Bawa da yin biris da umarnin da kotu ta baiwa hukumar sa na mayarwa da wani da ake zargi da cin hanci da rashawa motarsa ƙirar Range Rover da wasu zunzurutun kuɗaɗe har naira miliyan 40. Yayin zaman kotun na jiya Talata, mai shari'a Chizoba ta yi watsi da hanzarin lauyan EFCC Francis Jibo, wanda ke ƙoƙarin kare matakin EFCC kan dalilin rashin mayar da kadarorin. Wanda kotun ke buƙatar a mayarwa kadarorinsa da EFCC ta ƙwace, Rusuf Adeni Ujawo, tsohon ma'aikaci a hukumar zirga-zirgar jiragen saman ƙasar, ya sake shigar da ƙarar EFCC na ƙin yin biyayya ga hukuncin farko a ranar 28 ga watan Oktoba, inda yake buƙatar kotun ta yi amfani da ƙarfinta wajen ƙwato masa hakkinsa a wajen EFCC. Tun a shekarar 2016 ne EFCC ta kama Ojowu tare da gurfanar da shi gaban kotu bisa zarginsa da karɓar rashawar naira miliyan 40 da mota ƙirar Range Rover daga wani mai suna Hima Abubakar, jami'in wani kamfani mai suna Equipment International Nigeria Limited.
Tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.